Masu sauraronmu, Assalamu alaikum. Halima Djimrao daga Daily Trust tare da sauran abokan aiki ke muku barka da warhaka ta cikin wani sabon shirin Najeriya a yau. Mako ɗaya kenan a yau Litinin da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya koma mahaifarshi ta Daura bayan ya shahe shekaru 8 yana mulkin Najeriya. Ko yaya Daurawa suka ji da zuwan wannan babban baƙo? Suna ganin ya cika alƙawuran da ya ma 'yan ƙasar Najeriya? Shin su ma a garin nasu na Daura ko ya musu wani abin a zo a gani? Sannan kuma anya tsohon shugaban ƙasar zai iya rayuwa a Daura bayan zaman jin daɗin da ya a Abuja? Shin akwai abubuwan more rayuwa da suka yi daidai da matsayin shi na tsohon shugaban ƙasa a Daura? Duba da yadda bini-bini ya saba shiga jirgin sama zuwa Turai kawai don a duba lahiyar idon shi ko lahiyar kunnen shi. Zai iya samun irin wannan kula da lahiya kuwa a Daura? Wakilinmu Zaharaddin Yakubu Shu'aibu ya yi tattaki daga Kano ya je Daura, ya tattauna da mutane da dama kuma ya yi musu duka tambayoyin can da muka yi a baya.
To masu sauraron mu, assalamu alaikum, inda a halin yanzu nake kawo muku wannan rahoto daga garin Daura, mahaifar mai girma tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Bayan saukarsa ne ya samu tarba ta musamman ciki daga wajen jihar Daura, ma'ana garin Daura. Akwai mai martaba sarkin Daura, akwai ɗan uwansa Mamman Daura da dai sauran ministoci da dama. Mutane da dama da muka zanta da su sun bayyana mana irin farin cikin su da murnar su na kasancewar ɗan cikinsu kuma shugaban ƙasa tsoho wanda ya shafe shekaru 8 yana mulkar ƙasar nan ya dawo gida lafiya kuma ya kammala mulkinsa lafiya. Sun bayyana ra'ayoyinsu da dama, inda wasu suke bayyana cewar tabbas akwai yiwuwar shi tsohon shugaban ƙasa ya tsaya a Daura har zuwa illa masha Allah. Wasu kuma suke tunanin kamar idan ya ɗan jima zai tafi. Sai dai sun bayyana cewar a ko'ina shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana cewar zai zauna, to tabbas zai zauna ba tare da ɓata lokaci ba. Ga dai wasu daga cikin muryoyinsu.
Sunana Alhaji Kabiru Salisu, wazirin kasuwa na Daura.
To gashi tsohon shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Buhari ya kammala mulki kuma ya dawo gida.
Kai, ai murna abu daɗin da muke ji ba ma misali. Daɗi muke ji sosai saboda Baba Buhari ya gama mulki lafiya. Kullum addu'an mu Baba ya gama mulkin shi lafiya. Muga kuma ya zo gida ya sauka lafiya, shine babban addu'an mu. Kuma Allah ya anshi addu'an mu, Allah ya nuna mana kuma wannan rana.
To kuna ganin yayi dukkanin abubuwan da ya kamata ga Najeriya baki ɗaya?
A ka ai Baba ai daidai sai Allah kam. Amma a kashi 100 yayi Baba yayi kashi 95. Kashi 5 ne kadai Baba bai ida ba. Shi kuma daidai sai Allah.
To gashi ana cewa Baba zai zauna a nan, wasu kuma na cewa zai bar nan ya koma wani garin. Kana ganin haka mai yiwuwa ne ko ya zauna a nan?
To Baba zai iya zaman shi a nan wurin, saboda Baba ma'abucin gona ne kuma da son zumunci, ya ga 'yan uwan shi su zo su riƙa zumunci, yana ganin suna jin daɗi. Baba zai iya zaman ya a Daura, saboda Daura mun gode wa Allah, duk abin da ake nema Allah ya mana ni'ima mun samu.
Kasancewar shi na tsohon shugaban ƙasa ya yi shekara 8 a Abuja kuma dama can yana zaune a Kaduna. Kana ganin akwai abubuwan more rayuwa da na duba lafiya da sauransu da yake zai iya buƙatuwa gare su a nan Daura?
Akwai, Allah taimake ka. Yanzu abu na more rayuwa ya wuce gidan gonar shi, ya je ya shiga ya ga shuke-shuken shi. So kuma asibiti, muna da asibiti, muna da Federal Medical Center da na sojoji, Baba zai iya zuwa duka. Shi ba wani mutum ba ne mai haya wanda zai ce sai ya fita yayi menene, ko ina nan akwai likitoci. Mun godiya Allah, alhamdulillah.
Sunana Muhammad Abdulrahman Kayawa. To gaskiya mu mutanen Daura ta zamo rana ta farin ciki gare mu, ko in ce rana ta tarihi, domin abin alfaharinmu ne kamar yadda ɗan uwanmu shugaba Muhammadu Buhari ya fara wannan mulki tun daga wa'adin shi na farko har zuwa wannan lokaci na gamawar shi. Alhamdulillah, mu mutanen Daura mun amfana da ayyukan alkhairi da ya yi mana.
Tun ka kalli abubuwan da ya yi a ƙasa da ma nan Daura ba, kana ganin ya yi abin da ya kamata, ma'ana ya sauke nauyin da aka ɗora masa?
Eh, ka san shi batu na mulki ƙasa kake jagoranta. To shi yasa wasu zaka ga suna ta cewa kaza kaza da kaza, amma alhamdulillahi a haƙi wanda yake da shi na ya taimaki mahaifashi, dukkan abin da ya kamata ya yi na sauke nauyi ya yi. Saboda idan ka kalli wannan gari tun daga shigowa kai ka san cewa eh tabbas namu ya yi mulki, saboda akwai abubuwan ci gaba wanda babu su A da yanzu kuma akwai su. Idan in baka misali ne da wannan jami'a ta tarayya ta sufuri da aka yi, Federal University of Transport, da kuma Federal Polytechnic, wanda a baya kafin zuwan mai girma shi wannan shugaban ƙasa da ya sauka, Muhammadu Buhari, babu su, amma yau an waye gari akwai su. To kaga wannan wani abin alfahari ne wanda ya kamata a ce dukkan ɗan Daura ya yi alfahari da shi.
Sunan malam?
Alhaji Idris Tolma.
To daga ina?
Daga Bauchi State.
To gashi To gashi ka zo har Daura domin tarar shugaban.
Karamar kuma Darazau. Eh, abin da ya kawo ni kawai in ga abin da nake so, Allah ya kai shi lafiya kuma ya dawo da shi lafiya.
Na'am.
Ya sa kuma alhamdulillah.
a wannan
Alhamdulillah. Bukata ta biya.
To kana ganin Baba Buhari ya yi abubuwan da suka kamata ga Najeriya?
100% ma, kar ka ce 50%, 100%. Duk mai hankali kuma ya sani. Da tsaro, da lafiya, da komai da kasa da noma. Buhari ya kaddamar da wannan.
To muna godiya. Suna?
Assalamu alaikum, sunana Baba Ali daga Kano, Nasarawa Local Government, Tudun Murtala.
Na'am, ga ka a Daura, me ya kawo ka?
Abin da ya kani shine in ga shugaban kasa yadda ya fara aka ce ba zai karasa ba. Allah isa ya yi lafiya kuma ya dawo gida lafiya da ƙarfinsa. Alhamdulillah, wannan rana ce ta farin ciki yadda ka san sallah.
To kana ganin yayi wa Najeriya abubuwan da
Alhamdulillah, wanda baya yawo a ƙasar nan shine bai san aikin da Buhari ba, amma mu da muka yi yawo wasu abubuwa na ci gaba tun daga kan gaba ɗaya, tun daga arewa zuwa kudu da ko ina na ƙasashe na abinan faɗin Najeriya, mun san irin abubuwan da mai kuma in wani bai gani ba zai gani, zai ji. Saboda maganar tukunya gas, maganar tituna, maganar tsaro, alhamdulillah ya yi mun alkawari kuma ya cika mun. Allah ya saka da alkhairi. Abin da shi ne ya ce in Allah da zai zo iga ƙarshen Boko Haram. Yau a lokacin Baba Buhari, Allah isa shugaban Boko Haram da yake ganin ba a isa ba, Allah ya yi isa tashi kuma da iko da Allah i ba shi lokacin mulkin Buhari i kawo ƙarshensa. To alhamdulillah, wannan ma wani abu ne ci gaba, kuma sauran abubuwa da ya rage wanda za a karasa, Allah isa shi wannan shugaban ƙasa i ba shi damar ikon yi. Kurakure da Allah ya yafe masa, abin da ya daidai Allah ya saka masa da alheri. Na ji daɗi kuma yanzu Kano zan koma sakamakon na zo na gan shi ya sauka da lafiya. Allah ya saka.
Sunana Zilani Abdullahi Daura. Rana ce ta farin ciki ga daukacin mutanen karamar hukumar Daura da Daura Emirate da ma jihar Katsina da Najeriya baki ɗaya. Domin a zuwan Janar Muhammadu Buhari ya canza abubuwa da dama wanda a da aka rasa, kuma zuwan shi Allah ya tabbatar da alheri a cikin alƙawulan da ya ɗauka cikin 100, to in Allah da mun samu 100 ba ɗaya. Wannan kuma ajizanci guda ɗaya, kamar yadda shi mai girma shugaban ƙasa ya nemi yafiya a wajen al'umma, to mu a matsayin mu na yan garin shi, mahaifan shi, to muna neman jama'a su yafe mai wannan kaso ɗaya da ba a cika ba.
To an ce shugaban ƙasa zai zauna a nan gaba ɗaya ko ma yayi wata, kuma wasu suna cewa zai yi wata 6 ya tafi. Ya kuke ganin abu?
Ai kamar yadda ya faɗi da kanshi, ba har ba inda zai je yana Daura, saboda anan yake da gidan gona, kuma nan yake da yan uwa da yayye da ƙanne da kakanni da kowa yana da shi anan. To duk inda kaga ya je yawo ne ko aiki ya kai ko ya je hutu ya da, amma Daura nan ce mahaifar shi, kuma nan yake da kowa, yake da gata.
Sunana Umar Bashir Telan Gayo, wanda aka fi sani da ɗan amanar Legend.
To gashi mai girma tsohon shugaban ƙasa ya dawo gida bayan kammala mulkin shekara 8. Ya kuka ji a yau ku mutanen Daura?
Gaskiya farin cikin da muke ji yau kamar ya mafi na ranar da ya hau. Saboda idan muka yi la'akari da cewa shi Ubangiji Allah ne ya zaɓe shi ya kai shi wannan matsayi, kuma Allah ya dawo mana da shi lafiya cikin ƙoshin lafiya, tunda dama shi ɗan adam ne kuma ba za mu sa ran zai yi aiki irin na Ubangiji ba. Saboda haka ya iya abin da zai iya. Mun gode Allah maɗaukakin sarki da ya bashi ikon yin abin da zai iya kuma ya dawo mana shi gida lafiya. Gaskiya muna farin ciki mara adadi.
Kuna ganin tsohon shugaban ƙasa zai zauna a nan ko?
A sosai makwa, ya ce zai zo ya zauna da mu nan, mu ci gaba da zuwa gona muna kula da shanu da awaki da tumaki.
To kana ganin wasu suna tunanin hakan ba zai yiwu ba saboda babu wasu abubuwan more rayuwa?
Dan saboda ai ba maganar mu abin more rayuwa bane, ka san shi sa kai ko ba haka ba, abin da mutum yake ji. Tunda yanzu idan kai la'akari da cewar ai daga Bila ya taho ya zo nan, inda ya ga dama da zai iya nufar wani wajen. Na san kuma kana labarin cewar duk shugaban kasa da ya hau ana gina, ana masa gini a wani wuri inda ya zaba yake so, amma kaga shi bai zaɓi ko ɗaya ba, ya zaɓi ya dawo ya zauna a gida. Kaga wannan kaɗai ya iya nuna mana cewar zai iya zama a gida.
Zaharaddin Yakubu Shu'aibu kenan daga Daura, mahaifar tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. Shirin Najeriya a yau kuke sauraro daga Daily Trust. Kuna iya sauraron shirin a lokacin da kuke so a shahinmu na Aminiya da dailytrust.com ko ta kahohinmu na sada zumunta a facebook.com/aminiyatrust ko a twitter.com/aminiyatrust.
Ko ta hanyoyin sauraron shirye-shiryen podcast kamar Apple podcast ko Google podcast ko Buzzsprout ko Spotify ko kuma TuneIn Radio. Har wa yau kuma ana jin shirin Najeriya a yau ta gidajen rediyon da suka hada da Freedom Radio a kan mita 99.5 a zangon FM a Kanon Dabo, da Nas FM a kan mita 89.9 a Yola jihar Adamawa, da Unity FM a Jos jihar Plateau a kan mita 93.3, da Badeggi Radio a Minna jihar Neja a kan mita 90.1 da kuma Progress Radio a jihar Gombe a kan mita 97.3. Daga bisani Zaharaddin Yakubu Shu'aibu ya tuntuɓi masanin harkokin siyasa Farfesa Kamilu Sani Fagge na tsangayar nazarin siyasa a Jami'ar Bayero ta Kano, wanda shi ma ya jaddada cewa ba wata matsala tsohon shugaba Muhammadu Buhari zai iya rayuwa a Daura, saboda irin gatan da ake yi tsakin shugabannin ƙasa tanadi.
Shi dai shugaban ƙasa ko kuma ce tsohon shugaban ƙasa yana da zaɓi inda duk ya ga dama zai iya koma ya zauna. Kamar yadda muka lura sauran shugabannin ƙasa ai kaga kowanne ya tafi guraren da yake so ya zauna. Sai dai yawancinsu sun fi komawa garuruwansu ne. Kamar yadda Babangida yi lokacin Shagari ya yi haka, gashi yanzu tsohon shugaban ƙasa Buhari shi ma ya koma Daura, kuma tun kafin ma ya sauka yake cewa shi Daura yake so ya koma ya zauna. To na ga zaman shi a Daura ba wani matsala zai samu ba. A dalili kuwa shine daman ana ba su cikakken tsaro wanda za su tafi da shi, sannan kuma ana ba su duk kusan abubuwan alatun da suke buƙata. Kaga wannan ba zai sa ya takura ba. Sannan kuma ga 'yan uwansa da abokai da 'yan uwa da dangi duk dai za a haɗu. Don haka kaga wannan zai sa duk da ya sauka daga karsashin mulki, amma kuma zai samu ya walwala tsakanin shi da 'yan uwansa da iyalansa.
Farfesa Kamilu Sani Fagge kenan na tsangayar nazarin siyasa a Jami'ar Bayero ta Kano a tattaunawarsu da wakilinmu Zaharaddin Yakubu Shu'aibu. Ƙarshen shirin Najeriya a yau kenan na wannan lokaci, sai mun sake haɗuwa da ku a shiri na gaba da izinin Allah. Yanzu a madadin abokin aiki na Muhammad Awal Suleiman da wakilin Zaharaddin Yakubu Shu'aibu wanda ya yi tattaki daga Kano zuwa Daura mahaihuwar tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. Halima Djimrao ke sallama da ku, ku huta lahiya.